إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها masu kallonmu da masu sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, musamman masu magana da harshen Hausa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mun gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya sake haɗa mu a wannan gidan talabijin naku mai albarka, wato Wisal Hausa TV, wanda yake watsa muku shirye-shirye akan abin da ya shafi wayar da kanku akan sha'anin addininku da kuma rayuwarku da zamantakewarku. In ba manta ba, wannan jerin gwano ne na darussa da muke akan ayyuka na zuciya, wanda shike a darasinmu na ƙarshe-ƙarshen nan muna cikin darasi lokaci ya halinsa. Sa'an nan kuma muka yi alkawarin in Allah maɗaukin sarki ya kai mu wani lokaci za mu sake zuwa mu ɗora. To gashi Allah ya yarda mun sake dawowa. Mun tsawaita ƙwarai akan abin da ya shafi tunani, domin tunanin mutum shi ke tafi da al'amuran rayuwarsa. Irin yadda za ka ga mutum, irin yadda tunaninsa yake. Idan ka ga mutum har tsai tutsai, to ba shakka tunaninsa ma haka yake. In ka ga mutum mai nutsuwa da hankali da bin abu sannu a hankali, to haka ma tunaninsa yake. To abin da muke so shine wanda tunaninsa yake gurɓatacce, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gyara masa tunaninsa. Amma gyaran fa yana tafiya ga kai ma idan kana so ne. Hakanan wanda yake yana da tunani ingantacce, Allah ya daɗa kare masa tunaninsa kada shiga gurɓacewa. Muna magana akan nau'i da dangogi na tunani. A wancan darasin mun yi bayani akan Allah ya yi halittar mutum ya masa ƙwaƙwalwa. Wannan ƙwaƙwalwar tana da amfani masu ɗimbin yawa. Kowane sashi na ƙwaƙwalwar mutum tana da inda take tunani, tana da abin da take tunani a kai, tana da ayyukanta. Saboda haka idan mutum ya yi amfani da wannan ƙwaƙwalwar ya rayar da ita, to bi iznillahi ta'ala zai yi nasara. Sa'annan kuma tunanin shi zai zama ingantacce. Sa'annan wannan ƙwaƙwalwar taka har yanzu tana da iyaka, ba dama ka sake ta, ba ta da ƙaidi. Don haka dukkan abin da za ka yi dole sai ya zama ka yi tunani gwargwadon abin da Allah yake so ka yi tunani a kan shi. Abin da Allah baya so ka yi tunani a kan shi, ka ajiye shi. To mun yi magana akan nau'in tunani guda biyu, tunani na duniya da tunani na lahira. Sannan muka ce tunani na lahira yana da rabo kashi huɗu, a yayin da tunani na duniya shi ma yana da kashe-kashen shi kashi huɗu. Idan mun haɗa sun zama kashi takwas kenan. Domin babin tunatarwa, tunani na duniya da na lahira. Na lahira za ka yi tunani akan abin da zai amfanar da kai, akan abin da ya shafi addininka, akan abin da ya shafi Ubangijinka, akan abin da ya shafi annabinka, akan abin da ya shafi yanayin nau'in ibada da Allah yake buƙata ka yi. Kuma abu na biyu, ka tunato wace hanya za ka bi domin ka kai ga wannan nasara na yin abin da Allah yake so. A ɓangaren lahira har yanzu, menene Allah ya kyamace ka da su? Menene zai iya gurɓata maka rayuwarka ta lahira? Menene Allah ya haramta su? Wato in fito da abin baro-baro kenan, domin abin da zai gurɓata maka rayuwarka ta lahira shine abin da Allah ya haramta su a nan duniya kai ka halatta su, abin da Allah ya ce kar ka yi ka zo ka yi su, ko kuma abin da Allah ya ce ka yi ka zo ka ƙi yin shi. To za ka yi tunani akan Tunani na uku, menene Allah maɗaukin sarki ya haramta, menene idan kai zai gurɓata maka tafiyarka, to sai ka nemi ka ƙi su. Sai kuma abu na huɗu, wani hanyoyi za ka bi don ka kare kanka daga faɗawa cikin wannan tunani na lahira kenan. Abin da ke muƙabil ga shi shine tunani na duniya, shi ma sai ka fassara shi da wancan. A duniyanka menene zai amfane ka, menene ba zai amfane ka ba. Abin da zai amfane kan, yaya za ka yi ka samo shi, wace hanya za ka bi ka cimma burinka. Abin da ba zai amfane ka ba, ya za ka yi ka ƙaurace masa, wani hanyoyi za ka bi don baka faɗa cikin kaga baka faɗa cikin su ba. To, mun yi bayani mai yawa akan tunani akan karan kai. Awalam ya tafakkaru fi anfusihim a cikin suratul Rum, mun tsawaita akai, ba sai na Nana ta mana ba. Mun yi magana akan tunani akan kai, ya haɗa ga halittar mutum, da yadda Allah ya halicci jikin mutum, da yadda Allah ya yi shakalin mutum, da yadda Allah ya siffantar da kai, ka duba yadda tsarin ka yake, Allah ya halicce ka min ahsani taqwim. Sannan da yadda Allah ya sanya mutum ido da ji da gani da baki da harshe da shauransu. Sannan mutum ya yi tunani akan menene laifuffukan kanshi, menene laifuffuka da yake jawa, menene mafi girman al'amari a gare shi, saboda ya samu ya gyara wayannan al'amura da muke magana a kansu. To wannan duka mun yi magana a kai, sa'an nan kuma mun tattauna. Mun tattauna akan tunani akan halittun da Allah ya yi na samawati wal ard, da kuma abubuwan mamaki na Allah maɗaukin sarki wanda ya yi su. So za mu ga cewa Allah bai halicce su haka kawai ba. Allah ya halicci abin da muka sani, ya halicci kuma abin da ba mu sani ba. Allah yana cewa wa yakhluqu ma la ta'lamun a cikin suratul Nahl. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, ya halicci abin da dama ba ku sani ba. Yanzu inda aka ce maka wani zamani zai zo, za ku dinga magana da kai da matarka, kai kana America, ita tana Ghana, ko kana China, ita tana Nigeria, za ku yi magana da ita a lokaci guda, kana kallanta tana kallon ka, sai ka ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Amma gashi yanzu ya yiwu ko bai yiwu ba? Yanzu daga inda nake maku magana nan ba kusa daga wace ƙasa nake magana ba ai. Kai kuma ga ƙasar kake, kana bangon duniya ma watakila, kuma yanzu nake maganan, kuma yanzu kake kallo na. Saboda haka akwai tsarin ma da za a yi kuma ka dinga min waya, ni ma ina amsa maka, kuma kana kallo na. Lokacin da kai wayan duk duniya suna kallo na, na ɗauki wayan muna magana, kuma ana ji ana gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani zamani zai zo, mutum zai yi magana, zai bigi cinyan shi, cinyar tashi ta gaya masa abin da halin da matarsa take ciki. Yanzu zamanin ya zo ko bai zo ba? Wayan nan da muke amfani da ita, yan gayu a ina suke sakawa? Ma'aikata a ina suke sakawa? A jikin bel ɗinsu akwai wurin da aka yi aljihu wanda ya sa a jikin cinyarsu, kawai sai dai a buɗe a zaro a yi magana. Kana magana matarka ta ce maka manja ya ƙare, ko kuma a ce maka wane baffanka ya zo ziyara gashi ma a zaune, ko a ce maka komai na gidanka kana gani. Ba wannan ba, yanzu ya kai ga technology da ci gaba da aka samu, za ka samu cewa mutum ya ajiye motarsa, ya ajiye ta a gida, yaransa ya ce kar ku ɗauki wannan motar, shi ya tafi Saudiya ko ya tafi Dubai ko ya tafi koma ina ne a cikin ƙasashen duniya. Sai yaron ya ɗauki motar, yana ɗaukar motar sai shi wannan mutumin ya ga ga motarsa yaron ya ɗauka hamma yana wuri kaza don yana kallonsa. Kawai abin da zai buga wa yaron waya zai ce mishi mayar min da motar nan da ka ɗauko ta, mai da ita inda take. Inda an ce maka za a yi haka za ka yadda? To haka nan duniya tana ci gaba, Allah zai yi halitta mana abin da ba mu sani ba, za a ci gaba da kuma da halitta ɗin har mu mu zo mu mace, 'ya'yanmu su zo su samu wani abu. Muka yi maganan cewa Allah ya halicci komai guda biyu ne, kamar yadda Allah yake cewa subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Subhanallah, Allah ya halicci al'azwaj, abubuwa guda biyu, mace da namiji, mace da namiji, kowane irin abu. Abin da ƙasa take tsirarwa ta fito da shi. Wannan mun yi bayani a cikin darussan duk da suka shuɗe, tunatarwa ne kawai domin tunatarwa tana amfanar mumini. Da karan kawunan ku da kuma abin da ku ba ku sani ba, wannan aya cikin suratu Yasin. To duka wannan abubuwa ne, tafkiri ne, abubuwa ne da za ku amfana da shi. Idan mutum ya yi amfani da shi, ya yi tunani, Allah maɗaukin sarki ya kai shi ga nasara. Imam Qatada yana cewa la'allakum tatafakkarun fid dunya wal akhirah. A cikin suratul Baqara kenan, Allah yake cewa ko za ku yi tunanin abin da ya shafi harkar duniya da lahira, fa ta'rifuna fadlal akhirah ala dunya. Anan ne za ku san bambanci tsakanin lahira da duniya, kamar bambancin sama da ƙasa. Bambancin tsakanin lahira da duniya, bambanci tsakanin mutumin da yake neman lahira wurjanjan da mutumin da yake neman duniya, kamar bambancin mutumin da yake sama ne da wanda yake ƙasa, kamar bambancin mutumin da yake ya mutu ne da wanda ke yana raye. Amma yau muna neman duniya ne, wato yaki halal yaki haram ta kowane hali, wanda ba ruwanmu da shanin addininmu, ba ruwanmu da shanin lahiranmu. Har ma cewa suke yi da kunyar duniya gara ta lahira, da mutum ya sha wahala a duniya gara ya sha a lahira. Allah ya kiyashe mu. Mu kam Allah kakka ba mu wahala a duniya, sannan kar ka ba mu a lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah, duk abin da ka sani mai kyau ne ka ba mu shi a duniya, duk abin da ka sani mai kyau ne ka ba mu shi a lahira. Ka kare mu daga azabar wuta, ka kare mu daga azabar kabari. Allah ya kiyashe mu. To dangane da abin da ya shafi wannan kenan, sai mu koma ga abin da ya shafi abin da bai kamata ka yi tunani a kan shi ba. Bincike ya nuna akan ruhi, akan abin da ya shafi ruhin mutum. Wannan abu ne wanda ba zai amfani da kai ba don baka da amfani. Allah maɗaukin sarki ya gaya mana cikin Alƙur'ani mai girma, wa yas'alunaka anir ruh qulir ruh min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Duk ilimin nan na technology da muke da shi, duk ilimin nan da muke gani na abubuwa da suka yi bunƙasa, duk ilimin nan da muke gani na yadda aka kawo duniya a tafin hannu, kana kallanta ko ina, ana ɗawafi kana kallo, ana sallan magariba kana kallo, ana jifa kana kallo, ana Arfa kana kallo, duk abin da ya shafi na alkhairi a duniya kana kallo, abin da ya shafi na sharri ma suna kallo. Ilimi ne, ilimi ne ya jawo wannan. Amma Allah ya ce bai kai cikin cokali ba, wannan ilimin da aka samu bai kai cikin cokali ba. Allah yana cewa fauqa kulli dhi ilmin alim, a saman duk wani mai ilimi akwai mai ilimi kuma. Ba wani wanda zai gadara ya ce ni ne na cika na tambatse na fi kowa ilimi. Ka fi kowa jahilci wallahi. Ba wani maganan ilimi da ka kai kowa. Duk mutumin da ya ce na fi kowa ilimi to ya fi kowa jahilci. Allah maɗaukin sarki ya yi annabawa, ya yi manzanni, ya yi ulul azam minar rusul, wanda suka fi kowanne, su suka fi kowa himma da daraja da ɗaukaka. Daga cikinsu akwai Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya fifita shi akan annabawa da yawa. Wa kallama Allahu Musa takliman. Allah ya ce ya yi magana da Annabi Musa kai tsaye, ba tare da an aiko mashi mala'ika ba, ba tare da wahayi ba. A'a, ya yi magana Annabi Musa ya ji. Aka tambayi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa ya fi kowa ilimi? Taba'an annabi ne, mursali ne, sa'an nan yana cikin ulul azmi minar rusul, sa'an nan kuma Allah yana magana da shi kai tsaye, inda ilimin yake bubbugowa direct ake mishi magana. Waye ya fi kowa ilimi a wannan lokaci? Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ko kai aka tambaya aka ce a zamanin Annabi Musa a lokacin shi wane ne ya fi kowa ilimi, amma aka gaya maka Annabi Musa nan Allah ya zaɓe shi, ya ba shi annabta, ya ba shi nubuwa, ya ba shi hikima, ya sauka mishi da littafi, sannan yana magana da shi kai tsaye, ko mala'ika ba a turo mishi. Wa za ka ce? Sai ka ce kai ne?
Dole ka ce Annabi Musa ne, ya ce shi ne. Amma Allah ya ce wa fauqa kulli dhi ilmin alim. Allah ya ce a ba kai ba ne, je ka ko wani bawa na can ma da ba a san shi ba, yana wani bakin rafi, je ka can ka same shi kaga ilimin da ke da shi. Ya je wajen Khidir. Kowa malaman tafsiri sun tabbatar Khidir wanda muke kira da Hausa Halliru ba annabi ba ne, bawan Allah ne, kamar Luqman yake abdun salih. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi abdun salih. Kai yau in ka zo ka ce shi annabi ne, to kana buƙatar ka kawo dalili kenan. Amma ya je ilimi uku kawai ya ɗauka. Ba kisar Annabi Musa da Khidir nake so in bayar ba, amma ina so in nuna cewa Allah ya ce mana wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Idan annabin Allah za a tambaye shi akan harkan ilimi ya ce shi ne, Allah ya ce a ba kai ba ne, a zamaninka a lokacin kai ne annabi, a kuma mutumin da ba a san da shi ba, ba ma wanda ya san shi, yana ma can jeji ne a zaune, ya fi ka ilimi, je ka wurin shi ka ƙara ilimi. Ya je ilimi uku kawai ya iya ɗiba. Amma kai nan yau kana nan kana tutiya, kana tinƙaho, kana ƙafafa cewa ba wanda ya kai ilimi. A gidanka ma akwai wanda ya fi ka ilimi, kai ne baka sani ba. Saboda haka Allah maɗaukin sarki yana mana bayanin cewa suna tambayan Annabi sallallahu alaihi akan ruhi. Ruhin nan da dai muke magana akai, ya yake, a ina yake? Allah yake cewa a wannan maganan ku bar shi, kar ku shiga wannan fagen, wannan fage ne na Allah maɗaukin sarki, kawai ku bar shi, kar kai magana akan shi. Kenan mafi yawan ilimin gaibi ba za ka iya samo shi ba sai in Allah ne ya gaya maka. Misali sunayen Allah, a ina za ka same su? Sai dai in ka same su Annabi sallallahu alaihi ya bayyana su, ko Alƙur'ani wahayi ya zo Allah ya faɗi sunayen shi. Amma in kai ka ƙirƙiro, ka shiga garari. Ka ƙirƙiro suna ka gaya wa Allah, a ina? Ba dama. Dole ka haƙura. Komai kyan suna baka maƙala wa Allah. Don haka Allah maɗaukin sarki ya sa mana iyaka kenan, ba dama mu shiga wani fage wanda yake wannan fagen ba shi ya kamata mu shiga ba. In mun shige shi za mu shiga matsala. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu tsaya a inda Allah maɗaukin sarki ya tsaye da mu. Imamu Gazali, rahmar Allah ta lulluɓe shi, yana cewa inna min ayatin lahi azza wa jalla hadal insan. Yace daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki shine wannan mutumin al-makhluq wanda Allah ya halice shi min nutfatin, wanda Allah ya halice shi da ɗigon mani. Halittar ɗan adam, ni da nake magana ɗin nan, Allah ya halicci mutum ne min ma'in mahin, daga ruwa wanda ya kasance walakantacce, ruwan da za a sa maka a hannunka, a ɗiga maka shi a hannunka, ko kai ne ƙazamin duniya ba ka sa harshe ka lashe ba. Ko da yake mutanenmu na yanzu akan neman mulki ko neman kuɗi wallahi su lashe, gara duk cutar da zai same su ya same su. Allah ya kiyashe mu. Mu kam mun zo wani irin zamani wanda yake Allah kawai ya sani. Allah dai ya cece mu kawai. Allah gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana zunubanmu. Amma ba shakka mun shiga matsala. Duk abin da aka haramta ba wanda ba ma yi. An halicci mutum da wannan ruwa walakantacce. Abin da ya fi kusa da kai shine kanka, ka kalli kanka. Wannan ruwan da aka sa, wannan ruwan fa mahaifinka yake ɗauka da kai a gadon bayansa. Ka duba wani hikima ta Ubangiji. Da can kuma kuna cikin tsatson Annabi Adam, wanda Aliyu Na Mangi yake cewa tun kana ciki kun yi zance da kai da Rabbul Arshi, ka ce za ka bi shi ko ka amince da ibada ta ba kai musu ba. Wannan yana mai da mu baya cikin Suratul A'raf da Allah maɗaukin sarki yake ba da bayani yadda muka yi alkawari tun muna tsatsan Annabi Adam ya halicce mu, alastu bi rabbikum? Na'am, ni ne ba ni ne ubangijinku ba? An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. A wannan ayar, ko da Allah bai aiko da manzo, bai saukar da kowane littafi ba, dole mu bauta mishi domin mun yadda.
A masu faɗa suna faɗan cewa lokacin aka aihuwan yara sai kaga kowane yaro an haife shi a hannun shi a dunkule. Kuma mu mun ga haka. Sai kaga yaro an haife shi hannayensa biyu a dunkule. Masu hikima suke cewa wannan alkawarin ne yaro ya zo da su a dunkule, yana riƙe da su. Sai kaga yaro ya kwana 40 bai warware su ba, wato yana riƙe da wannan alkawarin gamgam. Yaran ku na yanzu da kuke aihuwarsu, haka hannunsa yake zuwa yana zagin mutane, ba wannan dunkulewan ma. Sau duk ka'idojin da ake bi na haifi yaro ba abin shi. Addu'o'in da ake yi lokacin da za a kwanta da iyali ba a yin su. Tsari na sunna da za a bi ba a bi. Mutum kaman jaki zai zo ya tare da iyalinsa. Jaki da jaka na ga sun yi barbara a giji, sun haifi 'yar maraƙa mai kyau tana binta. Ƙaƙa aka yi maraƙa jaka ta haife ta, kan kun sani ku faɗa mini don na bar wauta. Wannan wani malami ne ba Kano makaho da ya yi waƙarsa a Durbindai. Babu shakka akwai ayyuka a gaban al'umman musulmai. Dole ne su gane, dole ne su kiyaye, dole ne su san tsarin da Allah ya yi, wato yana da matuƙar muhimmanci. Allah yana cewa alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin. Wannan ɗigon manin aka san shi a wani ƙarar, wani wuri wanda suke kira ovum a cikin cikin mahaifar mace, wani wuri da yake da matuƙar ɗumi Allah ya halitta a wannan wuri ya ajiye ila ƙadarin ma'alum, zuwa wani lokaci na musamman wanda mace take ɗaukan ciki. Wannan ya kamata mutum ya tunani a wannan. Ya aka yi wannan ɗigon manin, wannan majinan, wannan ya zama tsoka, ya zama gudan jini, ya zama tsoka, har ya zama ƙashi, aka lulluɓe ƙashin nan kamar yadda Allah ya bayyana mana yadda ya halitta daki-daki a cikin suratul muminun. Ya lulluɓe ƙashin nan da tsoka, sannan ya fitar da shi wata irin nau'in halitta, kyakkyawa halitta da ake aihuwarta. Cikin suratul mursalat Allah yake cewa, yake gaya mana ila ƙadarin ma'lum. A Yasin Allah yake cewa awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. An halicce shi ne daga nutfa, ɗigon mani. Sai yau gashi kuma ya zo yana musu, yana tinƙaho, yana ƙafafa, har ma ya buɗe baki ce ana rabbukumul a'ala. In Fir'auna ya fito ya faɗa ƙuru-ƙuru an ji. To yau fir'aunonin yau suna faɗa da aikinsu. Kaga mutum ya ce maka shi yake ba da mulki, mu muke ba da mulki, wane kuma ba za mu ba shi ba. Allahu akbar. Za ka gaya musu wallahi, za ka yi bayani. Duk sai kun yi bayani dalla-dalla a wajen Allah maɗaukin sarki. A cikin suratul insan Allah ce inna khalaqanal insana min nutfatin amshajin naftalihi faja'alnahu sami'an basira. Allah ya sanya maka kunnuwa ka ji, ya sa maka idan duna ka gani. To sai dai kuma an sa maka basira ko babu. Idan kuka gani a cikin suratul muminun kamar yadda nake faɗa, Allah maɗaukin sarki yana cewa walaqad khalaqanal insana min sulalatin min tin. Asalinka daga ƙasa kake. Kulluna min Adam wa Adam min turab. Allah ya halicci annabi Adam daga turbaya ne. Allah ya halicci annabi Adam daga turbaya. Kamar yadda Allah yake gaya mana, inna masala Isa ka masala Adam, khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Allah ya gaya mana asalin uwarmu da ubanmu daga turbaya ne. Annabi Adam daga ƙasa yake, Hawwa'u kuma daga haƙarƙarin annabi Adam aka halicce ta. Wancan ba uwa ba uba, wannan da wani shibhi na uba. Annabi Isa kuma da uwa ba uba. Ni da kai da shi da su da ku gaba ɗaya da uwa da uba. Har ma ana dangana mu zuwa ga iyayenmu. Ya sunanka? Sunana Muhammad Suleiman. To Muhammad ɗan Suleiman, Suleiman shi ya haife ka kenan. Kai ma sunanka kenan da sunan babanka. Ku duba yadda musulunci yayi, ya ce ud'uhum li abaihim, Ku dinga kiransu da sunayen ubanninsu. Yau mu an zo an canja mana tunani, an canja mana ƙwaƙwalwa. Idan mutum ɗan boko boko ko ne shi, wanda ya kasance ya sha ya tambatse, wanda ya zama cewa shi tunanin shi gaba ɗaya irin na garbi ne, yassa dole ta bi sunan mijinta. Wannan har ma doka ne a wasu ƙasashen, dole kawai ki amsa sunan mijinki. Ma'ana gaba ɗaya shi wannan mutumin bawan Allah da ya wahala da ita, ya auri uwarta, ya yi ɗawainiya da uwar, uwar ta yi ɗawainiya da ita, aka haife ta. In ya sami 'ya'ya mata, familin shi sun ƙare kenan gaba ɗaya, shi kenan shi ba za a sake ambatan shi ba. Yau ta auri ɗan Juma, an ce mata Indo ɗan Juma. An shekara 2 3 ɗan Juma ya sake ta, ta auri ɗan Lami, sai a canja suna a kotu, ta koma Indo ɗan Lami. Ɗan Lami ya sake ta, ɗan Ƙosai ya aure ta, ya koma Indo ɗan Ƙosai. Shikenan uban da ya gaba ɗaya an manta da shi, duk wahalan da ya ta tafi a banza. Ku duba musulunci sai ce a'a, a kira ta da sunan ubanta. Yau ta auri Abdullahi, Abdullahi tsautsayi ya faru ya sake ta. Dama tana ana kiranta Hafsa Harun. Abdullahi ya sake ta, tana nan a sunanta Hafsa Harun. Ismaila ya aure ta, tana nan a sunanta Hafsa Harun. Abubakar ya aure ta, tana nan a Hafsa Harun. Ba abin da ya canja, tana nan tana bin sunan ubanta. Allah maɗaukin sarki ya ku yi tunani mana, me yasa Allah ya ce a dinga bin iyaye? Kai kuma bai ba dama ka canja sunan babanka duk yanda za ka yi. Komai kuɗin wanda ya zauna kai kuka zauna shi ba ka canja sunan babanka ba, babanka dai babanka ne. To Allah maɗaukin sarki ya gaya mana, summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ya sanya shi zama nutufa a wani wuri na musamman tabbatacce da aka kiyaye shi, a nan ake haɗa halittarsa. Thumma khalaqana nutfata alaqatan fa khalaqana al-alaqata mudghatan fa khalaqana al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ya ƴan uwa musulmai, babu shakka wannan aya da take gaya mana halitta, waɗanda suke sauraro na yanzu, waɗanda suke karantan ilimin sanin ɗan adam, ilimin likitanci, wanda suke karantan anatomy, in an karanta musu wannan ayar, in suka ga yadda Allah ya halitta, suka auna da yadda ake ɓata musu lokaci wajen musu bayani akan wancan, sun san Allah ya gama komai. Kuma suratul Tariq, ka ji yadda Allah maɗaukin sarki ya yi bayani, ya halicci mutum. To ba zan ɓata lokaci wajen bayani a nan ba, amma mun san halittar mutum ya kai wato daki daki daki, mataki mataki mataki, daga wannan mataki zuwa wannan mataki, daga wannan mataki. Shi sa ɗan adam gaba ɗaya yake da matakai daban-daban, nau'i daban-daban, wanda hankalinsa ba zai kai shi ya gano su ba sai in ya amfani da hankali tare da imani. Mun yi magani a farko rayuwarka, ƙirga rayuwarka ta farko, kana tsatsan Annabi Adam. Rayuwarka ta farko ka dinga tanakuli, kana turuwa daga nan zuwa can, zuwa can, zuwa can, zuwa can, har ka zo kan wato tsatsan mahaifinka wanda zai haife ka. Kaga rayuwarka ta biyu kenan wacce ka santa. Rayuwarka ta uku, mahaifinka ya cire ka ya ɗiga wa mahaifiyarka a cikin wato mahaifarta. Rayuwa ta uku, yadda ka zauna a cikin cikin mahaifiyarka har ka rayu, har Allah maɗaukin sarki ya sa kana numfashi, kana cin abinci, kana tasirantuwa da irin yanayinta da halayenta, to wannan ya nuna cewa lallai wato wani rayuwa ne ka yi. Kaga ka yi rayuwa uku kenan wanda baka san da su ba. Rayuwarka ta huɗu shine rayuwar da aka haife ka ka zo nan duniya. Rayuwarka ta duniya, ka faɗo kana kuka. To ya kamata ran da zaka koma ga Ubangiji ka koma kana dariya, kar ka yi kuka biyu. Duk wanda ya kuka biyu sai ya yi na uku. Ka faɗo kana kuka, ka koma kana kuka, ma'ana wuta za ka koma. Allah ya kiyashe mu. Amma ka faɗo kana kuka, waɗanda suke kewaye da kai suna dariya, suna murna an mana aihuwa.
Kai kana kuka, ba ruwansu da kukanka, murna suke yi yau an musu haihuwa. To haka nan kuma idan ka koma ga Allah, kai ka koma kana dariya, su kuma su zama suna kuka. Wani ɗanmu ya rabu da mu, ko ɗan uwanmu ya rabu da mu, ko wani sirkinmu ya rabu da mu, ko wanmu ko ƙaninmu ko kaza. Kana dariya, kai kana cewa ai maza maza a kai ka kushewarka, a kai ka mazauninka, sa'annan su kuma suna kuka. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya sanya ka a cikin wannan wato tsari, ka zama kana cikin wannan nuɗufa, kana cikin wannan hali, ka rayu guda uku. Lokacinmu ya yi ya kawo kai, na ganin shaura ɗan kaɗan, lokacin ya harare ne sosai, amma dai shauran bayani in Allah maɗaukin sarki ya kai mu lokaci mai zuwa za mu ci gaba, za mu ɗora akan bayanin nau'in rayuwar da ka yi. Ku riƙe min rayuwa ta farko a tsatson Annabi Adam, rayuwa ta biyu a tsatson mahaifinka, rayuwa ta uku a cikin mahaifiyarka, rayuwa ta huɗu a kuma duniyan nan da muke rayuwa tare. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana kurakuranmu, ya yafe mana abubuwan da muka yi, abubuwan da muka yi na lada Allah ya ba mu lada a kan shi. Masu kallon mu da masu sauraron mu da ku masu ɗaukan hoto, Allah ya tarkata mu duka ya zuba mu a cikin aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.